PRP, received 781 votes. 781 votes. Yakubu Murtala of SDP received 259,052 votes. 259,052 votes. Omale Samson Agada of YPP received 868 votes. 868 votes. Suleiman Taye Fatima of ZLP received 227 votes. 227 votes. And Ahmed Usman Ododo of APC, having satisfied the requirements of the law, is hereby declared the winner and is returned elected. Thank you very much.
Masu kallo, kamar yadda kuka ji dai ya faɗi, Ahmed Usman Ododo na jam'iyyar APC shine ya lashe zaɓen gwamna na jihar Kogi a wannan karin. Kamar yadda kuka ji ya faɗi, Ahmed Usman Ododo na jam'iyyar APC shine ya lashe zaɓen gwamna a jihar Kogi. Kamar yadda kuke gani dai masu kallo, yanzu bayan an faɗi wanda ya lashe zaɓen, jam'iyyu da wato jami'an jam'iyyu da jami'an INEC da jami'an tsaro dai da 'yan jarida duk ga su nan suna ficewa ba tare da wata hayaniya ba ko kuma wani rikici. Kowa yana fita ɗaya bayan ɗaya kuma ba a samu wata matsala a nan ba. Sannu, sannu da ƙoƙari.
Aiki an gama.
Eh, I did now. I already did. Finally.
Please let me help you with that.
Bari magana.
This is a very good outing for us.
For what?
Thank you.
Ni ma bari in zo. I think I am. My family is large. Sokoto. Oh, okay, the late.
Eh, uncle na ne. Bari in zagayo. Nabila. Excuse me, please. To masu kallo, a yanzu muna tare da wani jami'i wanda to bari ya bayyana, ya gabatar da kanshi.
Sunana Professor Sani Muhammad Adam, SAN. Ni ne National Commissioner mai lura da Kogi, Niger da Kwara.
To yaya wannan tattara zaɓen ya gudana?
Zaɓe ya yi kyau saboda an yi komai a bayyane, kuma akwai abubuwan da suka faru wanda INEC ta ɗauki mataki a kai. Daga ƙarshe kuma an yi komai a bayyane, kuma an samu wanda ya ci zaɓe ba tare da wata rigima ba. Kuma mun gode Allah, an yi zaɓen nan lafiya kuma an gama lafiya. Kuma 'yan Najeriya sun ga abin da INEC ta yi. Chairman ɗinmu Mahmud Yakubu ya yi jagorancin INEC ta hanya mai kyau, kuma baya wasa da aikinsa, kuma ya gwada wa duniya cewa yin aiki bisa gaskiya shi ne kaɗai zai taimake mu. Kuma ya kamata mu canza a Najeriya, duk abin da ya shafi siyasa a tsaya a yi gaskiya. Kuma mu masu aikin zaɓe mu yi gaskiya. Abin da muka kwatanta kenan a nan Kogi, kuma ana ta tunanin ba za a zauna lafiya ba, ga shi dai an yi an gama. Kuma mun ji daɗin haɗin kai da 'yan jaridu da hukumar jami'an tsaro da kuma masu lura da yadda ake gudanar da zaɓe na sa kansu, observers kenan, da kuma masu lura da haƙƙin bil'adama, sun tabbatar cewa wannan zaɓen da aka yi an yi shi bisa ƙa'ida, bisa doka, kuma an fidda gwarzo bisa hanya da doka ta nuna a yi. To mun gode ƙwarai.
To mun gode sosai.
Ni ina son in san menene makomar zaɓen nan da INEC ta ce ta soke a wasu mazaɓu, yanzu da an bayyana wanda ya nasara.
Abin da ya faru, ke ma ki abin da ya faru shi ne an yi abubuwan da bai dace ba a Magongo. Kuma INEC ta ce ba za ta yaba wa rashin gaskiya ba. A dalilin haka muka kashe zaɓen da aka yi a wannan wurare na local government ɗin Ogori Magongo. Muka ɗauki na ward ɗaya kawai. To da aka ƙara yanzu mun yi bincike kuma a sauran local government guda biyu, akwai wuraren da aka gano akwai matsala, kuma matsala ya nuna cewa ba su bi ƙa'idar bin mashin ɗin da ke tabbatar da wanda za su yi zaɓe ba. A dalilin haka mun sa wannan wurin zero, a ma'ana ba wanda ya ci zaɓe. A dalilin haka mun zo mun duba yawan ƙuri'un da wanda ɗan takara suka samu. Shi Ododo ya samu 400 da wani abu. Mabiye da shi kuma Murtala ya samu kamar 200 da wani abu. To ya kusan raba abin da ya samu biyu. Sannan mun kula da wanda ya dace su yi zaɓe a wannan Ogori Magongo, dukansu 16,000 ne da ƙari. Saboda haka ko da an haɗa wannan ƙuri'un gaba ɗaya an ba shi Murtala, ba zai kawo shi Ododo ba. Shi ne muke kira margin of leak. Saboda haka ba sai an koma an yi zaɓe a wurin Ba za a yi ba, tun da dama mun ce za mu yi ranar Asabar.
ba. Za a yi ba kenan.
Idan aka samu cewa ba a samu tsira da ya kamata a samu ba, to tsirar da aka samu ta shige wannan ƙuri'u. Don haka ya kamata wanda zai zama gwamna yana da kamar percentage 25 a yankin. To ƙuri'un da aka kawo na Ibaji ya tabbatar da shi wanda ya ci zaɓe yanzu yana da local government 14 daga cikin local government 21. Saboda haka ya samu wannan 25% da constitution ta ce sai an samu mutum ya zama gwamna a jiha. A dalilin haka ne aka nuna cewa shi ya ci zaɓe, kuma ba wata husumiya, ba wata tashin hankali, ba wata matakala. An yi komai a bayyane kuma kowa ya fahimta. Saboda haka yanzu mun ƙara gyara ayyukanmu saboda muna so ƙasar nan ta ci gaba. Kuma mun ji daɗi da shugaban ƙasa ya ba mu dama, ba a sa mana hannu a ciki ba, ba a sa baki ba. Muka yi aikinmu ba tare da Wani ya ingiza mu ba.
To mun gode sosai.
Sunana Professor Sani Muhammad Adam, Senior Advocate of Nigeria, National Commissioner na INEC, Kwara, Niger da Kogi.
To masu kallo, kamar yadda kuke gani dai, an gama tattara wannan sakamakon, kuma ɗakin tattara sakamakon ma a yanzu ya yi tsit, wato mutane sun watse. Mun gode da kuka kasance da mu tun safe. A haka muka kawo ƙarshen wannan live video ɗin namu, wato inda muka nuna muku yadda aka tattara sakamakon zaɓe, wato sakamakon zaɓen gwamna a nan jihar Kogi. Kamar ko da yaushe, sunana Madina Ɗahiru mai.